Dan Allah dan Annabi, mu dai a taimake mu. In dai ba su shirya shi da wannan baiwar Allah ba, Maryam ɗin, in dai fasa tun da fasawa suka ce an yi, mu a cikin ƙungiyar mu Kwankwasiya Ladies Forum akwai waɗanda suke son shi. Dan Allah su shiga wannan magana a aura ma sheyi wannan. In dai ni da gwanda in yi asaran wannan anko, mutane su tsaya mun fito musu da kuɗin su, ina zan fito musu da kuɗin su? Gwara in miƙa wuya kawai a aura.
Idan Daurawa ya ji kawai shikenan sai ya haɗa ku a cikin auren da za a yi na gata nan gaba Kenan na gwamna.
gata. Na ji, na yadda. In dai haka zai kawo matsala a maida ma mutane ankon su, kuwa kuɗin ankon su, ko kuma a zo a yi amfani da ankon, in dai haka shine matsala, ni na riga na amince, na yadda zan karɓa in yi haƙuri.
Kina ciki kenan ke ma dama can.
Kai dai na Madina dai kawai dai ƙyale ni, gumi nike yi na Madina.
To, Shafa'atu London B, shugabar ƙungiyar matan Kwankwasiya na social media, wato Kwankwasiya Ladies Forum. Wai ya aka yi aka nemi a yau a ragaya? An ji kina koken cewar ki riga kin siyo anko na auren da kika yi tunanin za a yi tsakanin Tijjani Gandu da kuma Maryam Booth. Ana nema yanzu a barki da kaya, me ya faru ne?
Eh, gaskiya magana ta Allah, mu mun sha bikin ne za a yi, saboda kafin nan da muka ga hotunan sai da na tuntuɓe shi, na tambaye shi biki ne wannan, ya ce eh, biki za a yi. Ya zo ya ce mana mu ci gaba da shirye-shirye. Daga ƙarshe na zo na yi odan atamfofi da yaduddukan maza da za su sa da jajayen huluna. To akalla dai na ansa kuɗin mutane ya fi mutane 200 gaskiya. Na ɗauka ya fi mutane 200 waɗanda suka tura mun kuɗin su. To a ƙarshe dai mun ji dai labarin dai aure dai ba zai yiwu ba dai, ba ma dai aure ba ne yanzu. Ni kuma gaskiya ban san yaya zan yi ba. Ga mutane sun ce sai dai in maimaida musu da kuɗin ankon su. Ban san yaya za a yi ba, ban san yaya ba. Ni dai yanzu dai na Madina ina roƙon gwamna da mai girma shugaban Hizba, babanmu Aminu Daurawa, su shiga kai wannan magana akan dan Allah dan Annabi, mu dai a taimake mu. In dai ba su shirya shi da wannan baiwar Allah ba, Maryam ɗin, in dai fasa tun da fasawa suka ce an yi, mu a cikin ƙungiyar mu Kwankwasiya Ladies Forum akwai waɗanda suke son shi. Dan Allah su shiga wannan magana a aura ma sheyi wannan, ai wannan auren a wuce gurin nan. Saboda na farko an bani da anko, na biyu kuma za a mai da ni makaryaciya. Ban san yaya zan yi ba. Kaga nan tun ɗazu nake ɗaukan waya, Allah har na gaji da ɗaukan waya. Mutane sun zuwa su
ya aka kai kika ɗauki mukamin amara ƙirjin bikin kika ba kanki, ba ki da tabbacin cewar za a yi wannan aure?
To ni yadda na ga hoton ne, ai yanda muka ga hotunan irin na aure ne, kuma muka kira shehi aure ne wannan, ya ce mana ƙwarai mu ci gaba da shirye-shirye. Da na gaya mai na ce kaga fa a tamfafa za mu fito da abubuwa za a yi shagali, ya ce eh, mu ci gaba da shirye-shirye. To abin da ya sa ni kenan na je na ci gaba na dinga shirye-shirye, na dinga haɗa kuɗaɗen mutane. Yanzu ga yanan kuɗaɗen mutane ya hau mun kai, ban san ma ni yanzu yaya zan yi ba.
Kamar nawa kika riƙa sayar da atamfa ɗaya, shi ma hula da kuma yadin maza nawa nawa kika riƙa sayarwa?
Abin da nake sayar da atamfa duk guda ɗaya, na sayar da atamfa ₦15,000. Yadin maza kuma ya dangantaka da yanayin yadin mutum da yanda yake sa, in yadi huɗu ne, in yadi uku ne. Mata kuma 15,000, sai leshi 35,000. Tunda ankon kala biyu ne, da na Kwankwasiya ne da muka fito da shi tare kuma da na Dina.
Amma A wata murya da aka je ikin wallafa ya ce fa shi dama ba shi ya ce miki ki je a siyo anko a rarraba ba, ke kika gaban kanki.
kuma na maza dama iya. Eh to ai biki za a yi, kuma wannan biki muka ga namu ne. Dalilin da ya sa kenan har na zo na fito da wa'innan ankon. Tunda biki namu ne ko mu muna gaba gaba, mu ne amarori ƙirjin biki. To sai kuma abu ya zo ba haka ba.
Yanzu to ga wasu hotuna su ke ma da suka fara yawo, an ce wai ke ma kin fara cewa amma a Ladies Forum din bai ga da za ta masa ba, ke shugaba shi da kike.
To, ni wannan na wannan kuma ban san me zan ce ba, magana ta Allah ni dai kawai dai in dai wannan dai ba a daidaita ba, eh lalle ba a daidaita ba, to a zo ya zo ya duba a Ladies Forum ko kuma ni in dubo masa.
Ke ma an fara yaɗa hotunan ki da shi duk da kin ce wai AI ne?
To, ni wannan dai to in ma da ni din za a yi ma, to ai babu ma damuwa in dai za a abin nan din anko din. Ni na miƙa waya in wuya tsakani na da Allah, na miƙa wuya in dai da ni din ma za a yi, in dai ni dai da gwanda in yi asaran wannan anko, mutane su tsaya mun fito musu da kuɗin su, ina zan fito musu da kuɗin su? Gwara in miƙa wuya kawai a aura.
Idan Daurawa ya ji kawai shikenan sai ya haɗa ku a cikin auren da za a yi na gata nan gaba Kenan na gwamna.
gata. Na ji, na yadda. In dai haka zai kawo matsala a maida ma mutane ankon su, kuwa kuɗin ankon su, ko kuma a zo a yi amfani da ankon, in dai haka shine matsala, ni na riga na amince, na yadda zan karɓa in yi haƙuri.
Kina ciki kenan ke ma dama can.
Kai dai na Madina dai kawai dai ƙyale ni, gumi nike yi na Madina, na gode.
Mu dai oga dai ga anko na mun fito da shi, mutane duk sun fara siya ma, an a tamfancin mutane sun siya ya fi 50 wallahi.
Hajiya London kenan mai kasuwa. Wannan shi ake kira riga malam masallaci. Banda abinki, daga ganin sarkin fawa sai miya ta zaki.
Ai sai ku tsaya ku ji, ku bi a hankali. To fa, mutum sama da 50. Ni sai yanzu na buɗe voice ɗin ma. Kaga tun shekaran jiya ko jiya ne kika tura. To yanzu kin ga dai sai ki mai musu da kuɗaɗen su, ko kuma a ƙyala kaya mu yi bikin sabuwar shekara da shi. Allah ya sa mu dace. Yawwa, Hajiya London kenan.
Magana ta domin Allah oga, ina cikin masifa saboda wallahi wa'inda suka sai anko ni dai yanzu a guri na iya wa'inda na sani, banda wa'inda na manta sun karɓa, wallahi sun kai mutane kusan 100, da maza da mata masu kusan 200. Yanzu haka kashi na fito da sassafen nan zan je shago zan ba mu wa'insu anko. Wa'insu sun san wannan bikin babu, wa'insu kuma gaskiya ba su sani ba oga. Har yanzu zuwa a kira na ake yi ana tambaya na akwai anko za a siya, ni kuma sai da su nike. Dan girman Allah oga a taimake mu wannan biki, wannan biki oga, in ma ba a shirya shi da gaske ba, dan Allah dan Annabi oga a lalubo dai mu dai cikin satina a fidda ni kunya, saboda na riga na fito da anko. A taimake ni, ni dai oga ni za a taimaka ma, saboda wallahi za a ɗauke ni maƙaryaciya. Dan Allah jiya wa'insu da na kawo atamfofin sun ki zuwa ma ni su zo su karɓa, sun jawo shi sun ce in fito musu da kuɗin su, maimaida musu kuɗin su. Dan girman Allah oga ni dai a taimake ni, ni dai bikin nan a taimake din ni za a taimaka domin Allah domin Annabi. Jiya ma ban yi bacci ba.
Ce sanyin idanuwa,
Amarya mai capacity.
Kin samu yabo da jinjina.
Kina
Ce sanyin idanuwa,
Amarya mai capacity.
Kin samu yabo da jinjina.
Kina da dukan immunity.
Ga mai haske gidan miji, modern kuma reality ne, gimbiya zan watan bara, amarya mai capacity. Kiyo takunki lafiya ta umma da abba tarbiya.
Zaki kwanan farin ciki, amarya mai capacity.
Yau ba sauran bakin ciki,
amarya mai capacity.
Albarka sun saka muki, kina da dukan security.
Ke ce sanyin idanuwa,
amarya mai capacity.
Kin sami yabo da jinjina,
Kina da dukan immunity.
Ga mai haske gidan miji, modern kuma reality ne, gimbiya zan watan bura, amarya mai capacity.
Yau gani bikinki yayi kyau, haske maganin duhu.
In Zara ta zo akwai wata, amarya mai capacity. Shaida ta ƙwarai akai mata, amarya mai capacity.
Waka ta dole in mata,
mai halin loyalty. Ke ce sanyin idanuwa,
amarya mai capacity.
Kin samu yabo da jinjina,
Kina da dukan immunity.
Ga mai haske gidan miji, modern kuma reality ne, gimbiya zan watan bura, amarya mai capacity.
Shi ango murmushi yake, ya ga amarsu ya tsaya
Kin zamto celebrity, amarya mai capacity.
Auren ku akai da quality,
amarya mai capacity.
Ƙauna ce responsibility, princess mun ga unity.
Ke ce sanyin idanuwa,
amarya mai capacity.
Kin sami yabo da jinjina,
Kina da dukan